Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 13. Umma, ina kuma za ta je? Sati 3 fa bata je makaranta ba, duk dan saboda kawu da ya ɗauke ta ya kai ta ƙauye ta sha wahala. Ta dawo da ƙyar kika samo kuɗin amso ta. Shine kuma yanzu zai ce ba za ta je makarantar boko ba? Shi yake biya mana kuɗin makarantar ne wai? Ya faɗa cike da mugun jan haushin kawun nasu da ke cinsa. Kin gani ko? Kina dai ganin irin maganganun da yaron nan ke faɗa min a gabanki, amma kin kasa hana sa. Saboda kina jin daɗin yadda yake min magana kamar wanda shine na sama da ni ko? To ko mahaifinka da yake a raye baya yi mani magana gatsal haka, balle kai ɗan da ya haifa jiya jiya. Je ka makarantar ka dawo, za ka dawo ne ka same ni a nan gidan. Ɗan iskan banza, ɗan iskan wofi. Hannun Jafar kawai Umma ta ja suka yi gaba ba tare da ta bi ta kan maganar kawu ɗin ba. Da kallo Dina ta bisa tana kuma matsar kwalla, don kuwa ta san ba karamar bakar wahala za ta sha a hannunsu ba yau. Tsaki ya ja sannan ya juyo ga Dina ɗin tare da daka mata tsawa ce, za ki shiga ciki ne ko kuwa sai na yi ƙwallo da ki? Shegen kanta yawa yawa ita. Shegen kanta ya taya tifa. Kai, lalle kawo ka iya shari. Tusa ta a gaba har ɗin nasu, sannan ya hau kwala kiran Rabia. A kufule ta fito, idanun nan nata duk a kumbure, kwantsa ya cika ya cika, da alama ma tashin ta kenan daga baccin nan. Ta ce, haba dan Allah mai gida, wannan wace irin wulakanci ne? Ina cikin bacci na kai ta kwala min kira haka, sai ka ce wanda za a tashi kiyama. Ta ja tsakinta tana faɗa tana kuma tofar da yawo. Haƙora ya washe ya ce, Allah ya ci zuciyarki gimbiyata, je ki kawai ki kwanciyar ki, ga nan na mai aiki na samo miki, ita za ta yi miki dukkanin ayyukan cikin gidan nan. Ni yanzu bari na fita na je na yi mana cefane, kayan miyar da za a yi. Aikin ce kaza kike so ko? Ya tsira fuska ce ta ce, eh, kaza nake so, sannan kuma ka haɗo min da gasasshiya da kuma Five Alive na samu na ci saboda yunwa nake ji yanzu. Dariya ya ce, kada ki damu, bari na je ni yanzu nan na dawo. Ke kuma ki tabbatar da kin kammala dukkanin ayyukan ki kafin na dawo cikin gidan nan. Idan ba haka ba yau sai jikinki yayi tsami a gidan nan. Kin ji ko baki ji ba? Na ji, ta faɗa kanta a ƙasa. Mai da duban sa yayi ga Rabi'atu ya ce, shalele shalele ta, bari na je ni yanzu nan na dawo. To kawai ta ce, ko ladar samun addu'ar dawowa ma lafiya bai samu ba. Haka nan ya fice kamar ya tashi sama don sauri. Kallon Dina da ke tsaye ta ce, ke dan ga ki isasshiyar jiya isasshiya, jiya ban ce miki akwai aikin da zaki ƙara samun ba, amma dan munafinci shine kika shirya kika kama hanyar da ni da niyyar ficewa zuwa makaranta ko? Ki yi haƙuri, mantawa ne. Rankwashi ta zuba mata a tsakiyar kai ta ce, mantawa kika yi, ni zaki yi wa ƙarya? To dan ubanki ki wuce ki je ki ƙara samun da aikin jiya. Hannunta ta dafe da kanta ta yi hanyar fat ɗinsu tana kuma matsar ƙwalla. Ina kuma zaki? Canzo kaya zan yi, zo nan, ta faɗa. Zuwa Dina ɗin ta yi ta tsaya a gabanta, nan ta miƙa mata hannunta ta ce, ba ni makullin. Makullin Dina ta bata, nan kuma ta sake cewa, ina abincin makarantarki? Yana cikin jakana, ciro shi, ta faɗa cikin kuma tsuke fuska. Sauke jakar makarantar ta yi ta ciro lunch box ɗinta a ciki da kuma leda biredin ta ta miƙa wa Rabi'atu. Amsa ce tare da buɗe kulan nan, ƙamshi ya bugo mata hancinta har suka har da su limshe idanu. Farfesun kautal ne sai kuma shining yake yi mata a idanunta. Haɗe ya wuce ta ce, cap, ana uba a cikin gidan nan, wato kuna har farfesu ake muku ku kai makaranta, lallai daɗi ya yi muku yawa. Yanzu da ban tambaya ba, haka nan zaki je ki ajiye shi, tsabar bakar zuciya da mugunta irin taki, bayan kin san bani da lafiya kuma yunwa da ke nukurkusa ta da ke nukurkusa yan hanjin ciki na. Lalle yar gata, ta faɗa kuma tana tsamo nama ɗaya ta jefa a bakinta tana tauna har da kuma lumshe idanu. Suɗa hannu ta ce, wuce ki je ki fara yi min aikin, ta faɗa kuma tana amsar jakar makarantar tata. Shigewa Dina ta zuwa falon nan ta gansa kaca-kaca kamar ba jiya ta gyara sa ba. Tattara ledojin da ta gani an ci abu a ciki ta yi ta fito ta sa su a dustbin. Kafin kuma ta kalli part ɗinsu da yake a buɗe, da alamu Rabi'atu na ciki.
Nan ta je ta ɗan ɗauko tsintsiya inda suke ajiye kayan shara ta nufa ta ɗauko. Motsin da ta ji ne a ɗakin ummar tata ne ya sa ta zuwa ta leƙa. Daidai lokacin kuma Rabi'a take kulle abu a bakin zaninta. Jin kamar tsayuwar mutum ne ya sa ta juyo a firgice tana kallon Dina ɗin da ke tsaye tana kallon ta. Wata irin azababbiya a shari'a ta damɓaro mata tare da kuma sauke shi akan Dina ɗin, ta ce, "Dan buhun kai, sorry, ba cewa na yi ba ki je ki mini aiki na ba? Kayan shara na zo ɗauka fa." "Kayan shara kika zo ɗauka shine kuma za ki sanya ni a gaba kina kallo da waɗannan mayan idanun naki? Shegiya mai siffar kafiran aljannu algunguma. Kuma wallahi kika kuskura kika buɗi baki kika ce wa ummar ki na ɗau mata abu a ɗaki, wallahi sai kin gane kuranki a gidan nan. Kin dai san halina ko? Za ki fice min ne koko sai na zo na yi wurgi da ke a nan? Shegiya mai kama da farar mayya." Da sauri Dina ta fice ta juya ta bar ɗakin. Nan kuma Rabi'atu ta ci gaba da bincikenta har da sun sauke akwati tana cicciro abubuwan da ke ciki. Duk wanda ta ga ya mata kuwa sai ta ɗauke shi tana faɗan ai ita ce ya kamata a ce tana sanya irin su. A haka ta gama ɗaukar waɗanda suka yi mata kafin ta fito zuwa fat ɗinsu. A nan ta tadda Dina ɗin har ta gama gyaran mata falon, ta koma gyara ɗaki. Ɗakin ta shigo, a nan ta dire abubuwan da ta ɗebo, nan ta shiga gwadawa, kama daga kansu kaya, ɗan kunnaye da sarƙa da su awarwaro da ma kuma dama kuma da yawa na ado. Idanun Dina ne suka sauka kan wani sarƙa da ɗan kunnen gold na ummarta. Nan ta je ta ɗauke shi kuma tana faɗan, "Anti, wannan shine kyauta na ƙarshe da abban mu yi wa ummar mu kafin ya rasu, bai kamata ki ɗauke shi ba." Hannu ta sa ta fiske tare da tsinka mata mari ta ce, "Na ɗauke ɗin, munafuka. Idan ummar taki ta dawo ki ce mata ni Rabi'a ce na ɗebe mata kayan. Waɗannan tsadaddun kayan ni ya kamata na dinga sanya su, ba wai ummar ku ba. Da Allah wuce ki bani guri ko na hambare ki yanzun nan." Ficewa ta daga cikin ɗakin, idanunta yana tara hawaye sosai. Ta gyara mata ko ina sai ta da ƙamshi yake yi. Bayan ta gama yi mata gyaran ne kuma ta sake loda mata uban wanke-wanke da wankin kayanta da ba su wuce kala huɗu ba ta wanke. Sosai Dina ta gaji, wanda har tana yin aikin tana kuka sosai, jikinta ke mata ciwo. Tana cikin yin wanke-wanken kawu ya dawo da cefanen da ya je ya yayyo. Sai a sannan ne Rabi'atu ta taɓuka abu wurin yin aikin gidan nata. Sai dai duk da haka bata bar Dina da ɗauko min wancan, ɗauko min wannan ba. A haka ta gama girkinta, sai dai ko taɓi bata baiwa Dina ba, duk da kuwa uban aikin da gajiyar da ta yi, ga kuma yunwar da take ji. Ɗinsu ta koma ce wanka, ta shirya cikin atafa, ɗinkin riga da siket kafin ta samu wuri ta kwanta. Cikin bacci ta ji ana shafa ta kafin ta ji an fara ɗaga mata siket ɗin da ke jikinta. A razana ta buɗe idanunta tana sauke su cikin na kawu da ke shirin zare igiyar wandonsa. Ihu ta sa nan yayi saurin rufe mata baki yana zare mata jajayen idanunsa ya ce, "Idan kika kuskura kika yi ihu sai na ɗauke ki na mai da ke ƙauye, sannan kuma duk wani aiki na Rabi'atu ke za ki dinga yin sa, kuma makarantar boko da ta islamiyya babu ke babu zuwa har abada." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji mugun ƙato. Inna lillahi. To bari dai mu ci gaba mu ji abin da zai kasance. Sosai jikin Dina ya kama rawa, kuka kuwa har da majina. Nan fa kawo ya fara kiciniyar ware mata ƙafafu inda ita kuma take matsewa. Wani uban rankwashi ya zuba mata a tsakiyar kai ce, "Ba za ki shiru ba sai kin tona min asiri?" "Dan Allah kawo, kai haƙuri. Me kake son yi min? Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban yi maka laifin komai ba, kada ka dake ni." Sosai kawo ya haɗa uban gumi, fuskar nan tasa ya wani yawa an naushi fura, idanunsa wuri-wuri yake lashe bakinsa ya ce, "Ba dukanki zan yi ba, ƙafafunki kawai za ki buɗe min, wani abu mai daɗi zan miki, sannan kuma kada ki faɗa wa kowa, kin ji?" Ya faɗa yana ciro ₦20 a cikin aljihunsa ya ce, "Sannan idan kika yarda ne miki zan baki wannan kuɗin ki sayi minti, ai kina so ko?" "Dan Allah kawo ka sake ni, ai Ummu tana saya mana mintin da ya fi ma na ₦20. Dan Allah kawo ka yi haƙuri." "Ke kin ga, ki bar ni abin da na zo yi cikin kwanciyar hankali. Kin ga babu kowa a cikin gidan nan daga ni sai ke, don kuwa Rabi'atu ma ta fice unguwa, kuma kin ga ko 12 rana ba ta ba, balle a taso su yayanki daga makaranta. Babu mai kwatar ki, don ko kin yi ihu ba wanda ma zai jiyo ki.
Ya faɗa yana kai hannunsa a cikin siket ɗinta. A razana ta sa ihu tare da gantsara masa cizo a kunne kafin ta fito a guje. A razana ya tashi cike da firgici wa wa ya ɗau ta cike da firgicewa ya ɗauki hularsa ya bi bayanta, sai haɗa uban zufa yake yi. Dina kuwa tuni ta fice a gidan, sai falfala gudu take da dangareren siket a hanya tana ihu da kuka. Sai dai kamar haɗin baki babu kowa akan hanyar, kasancewar unguwa ce da kowa na cikin gidansa, musamman ma da yau ranar aiki ne, da yawa sun fice zuwa gurin aiki da makaranta. Tuntuɓe ta ci ta faɗi kan wani tsohon langa-langa inda ya yanke ta a kafarta sosai take, kuma jini ya ɓalle ya fara zuba. Hango kawu da ta yi ne a bayanta ne ya sanya ta ta tashi ta ƙara ƙaimin gudun nata. Tun daga inda yake zaune jugum da shi ya hango ta da gudu tana kuka. Miƙewa tsaye yana kuma taro ta cike da tashin hankalin ganin yadda take ta zuba kuka. "He, me ya same ki? Me yasa kike kuka? Waye da keki ne?" Ya faɗa cikin jero mata tambayoyin. Turus kawu yana kallon cike da tashin hankali ganin Dina na nuna shi da hannu. That monster, me yayi miki?" "Shine ya ce wai na buɗe masa skirt ɗina," ta faɗa cikin kuka sosai. Jin ta ambaci skirt ne ya sa shi mai da dubansa kan skirt ɗin nata. Nan ya ga jini na biyo mata a kafa, ya ɓata mata skirt ɗin sosai. Zuciyarsa ta hau bugu, gashi bata bar kukan ba ma da gashi bata bar kuka da maimaita "Shine ya ce wai na buɗe masa skirt ɗina." Ziyad da bai fahimci me take cewa bane ba ya sa shi nufar kawun tare da kuma wuyan rigarsa, ya ce, "Me kai mata?" Cike da hargowa kawun ya fara ihun, "Jama'a, a kawo ɗauki, zai yi wa yarinyar mutane fyaɗe. Zumu zumu na kama sa yana shirin keta wa 'yata haddi. Jama'a, a kawo ɗauki." Yanda kawo yake ihu ne kuma yasa mutane suka fara taruwa da kuma waɗanda suke kan hanyar wucewa duka. Kankace miye kuma wurin ya cika da jama'a. Gashi har yanzu kawo bai bar faɗin Ziyad zai yi wa Dina fyaɗe ba. Wani dattijo ne ya ce, "Haba Malam Sale, ka dawo natsuwarka mana, haka nan ka yi mana bayanin abin da ke faruwa." Ya kake na yi? Oh, ya kake na yi? Ta yaya za a yi na dawo cikin, ya kake so na yi ne? Ta yaya za a yi ne na dawo cikin natsuwata? Yana shirin lalata ya rayuwar marainiyar Allah. Ba mu san shi ba, ba mu san daga wace nahiyar ya faɗo ba. Yau rana tsaka na kama su da wannan mummunan laifin. Me kake son faɗa ne haka? Gashi nan wannan balaraban shi na kama yana shirin yi wa yarinya ta fyaɗe yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka yan gurin suka fara kafin kuma duk su rirriƙe Ziyad da kuma bai san ma me ke faruwa ba, bai kuma san ma abin da suke faɗa ba. "Kai, ku tsaya, ku tsaya, bari mu ji komai daga bakin ita yarinyar tunda tukun," faɗin dattijan nan kafin su nufi wurin Dina da ke tsaye har yanzu tana kuka, da alama ba ta ma cikin hayyacinta saboda tsorata da ta yi, ga kuma cinyarta da ta matse guri guda tana ci gaba da kuka. Wannan dattijan ne ya nufi wurin da wurinta ya ce, "Ke yarinya, kin san wannan?" Ya faɗa yana nuna mata Ziyad. Abinda take nanata ta sake faɗa, "Shine ya ce wai na buɗe masa skirt ɗina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duk yan wurin suka hau nanatawa. "Kun gani ko? Ai na faɗa muku wannan dama daga ganinsa ba shi da aiki sai kuma lalata yaran mutane. Na daɗe da fara zarginsa. To wallahi ba zan yarda ba. Dole ne a kirawo hukuma su yi gaba da shi. Dole ne a samar wa 'yata 'yancinta, don kuwa ba zai yi ya lalata mata rayuwa ba ne ba kuma na ƙyale shi. Kankace miye kuma har an kirawo 'yan sanda. Ziyad dai sai yanzu ne ya fahimci abin da ke faruwa ne. Ya ce, "Babu abin da ne mata, me zai sa ne mata haka? Ita ce ta zo wurina. Wannan mutumin ne ya biyo ta, yake biye da ita," ya faɗa yana nuna kawo. Ɗaya daga cikin mutanen ne ya ce, "Ƙarya kake yaro, na daɗe da sanin irin ku. Yau Allah ya tona asiranka. Kana so kai ma yarinya fyaɗe, sai kuma Allah ya kama ka. Dole ne 'yan sanda su zo su tafi da kai wallahi," cewar wannan mutumin cikin muryar Turanci. Sai a sannan Ziyad ya fahimci kawu sharri yayi wa Dina fyaɗe ya ɗora masa. Kawu sharrin yi wa Dina fyaɗe ne ya ɗora masa. "What? Fyaɗe? Ba ni ba ne. I will never do such things. Shi ne ya yi mata fyaɗen and she came running to me for help. You can't ask her again. Ba ni ba ne ne mata fyaɗe." "Ƙarya kake, ita ma ai yarinyar an tambaye ta kuma ta ce kai ne kai mata fyaɗen. Yanzu dai an kira uwar yarinyar da 'yan sanda suna kan hanyar zuwa. Dole ne ka yi bayani wallahi." Nan suka sake kankame sa, yayin da wasu kuwa har suna fara kai masa duka.
Kawu kuwa babu abin da yake cewa sai yauwa ku ƙara masa, shine shine, wallahi sai hukuma sun hukunta ka, macucin banza da wofi, ya faɗa yana yin wurin Dina ɗin tare da kamota. Kafin ya sunkuya ta setin kunnen ta, ganin hankalin mutane ya koma ga Ziyad ɗin, ya raɗa mata, kina ji na? Wallahi kika kuskure kika ce ni na yi miki abin nan, sai na kashe mamarki da yayanki, sannan kuma na mai da ke ƙauye, ba za ki sake dawowa nan ba. Idan mamarki ta zo, ki ce mata shine ya miki hakan. Idan kika kuskura kika ce ni ne, sai na yanka ki na binne ki, kin ji? Ya faɗa yana muskular muntsilinta. Kai kawai ta jinjina masa jin abin da ya faɗa, kafin kuma ya ci gaba da faɗin, ku ƙara masa ko ku kashe sama, shine daidai. Motar 'yan sanda ne suka iso gurin tare da Ummar su Dina ɗin. Babu abin da suke faɗi sai kiran sunan Dina cikin kuka. Jin abin da aka faɗa mata ne a waya an yi wa Dina fyaɗe. Da sauri ta nufi gurin Dina ɗin da ke tsaye tana ta kuka tare da rungumar ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani azzalumin ne ya aikata miki haka? Me kika yi masa da zai nemi ɓata miki rayuwa? Gashi nan, gashi nan, shine wanda ya mata fyaɗen, cewar kawu yana nuna Ziyad da ya sha bugu a hannun jama'a, inda da ƙyar 'yan sandan suka ƙwace shi. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kuma kafin dai in tafi, to fans ɗin Ziyad, yaya za ku ji a yau? Gaskiya na taya shi jimami, amma dai ci gaba da bina domin jin yadda wannan labari zai kasance. Bisalam.